Babe Zuma kashi na biyu. Ƙarfe 2:30 jirgin su ya sauka a airport ɗin garin Abuja. Arif ne ya fara saukowa daga matattakalan jirgi da takun shi na ƙasaita, tsayayyen namiji mai faɗaɗɗen ƙirji kamar ɗan dambe, mai ƙwarjini da haiba, uwa uba izza. Gashin kanshi kwance yake luf, ya ɗan kwanta a wuyan shi ta bayan shi. Baƙi ne wuluk sai sheƙi yake, ya sha gyara. Fari ne tas siffar Laraba, don ba ƙaramin kama yake da ammin shi ba. Ya ma fi ta kyau sosai, yana da daradaran idanuwa masu kama da wanda yake jin barci ko da yaushe a lumshe suke. Gashin giran shi a cike yake da baƙin gashi, sai dogon hanci da kara mai ko ta ko ina ya haɗu sosai. Securities ne suka ƙaraso inda yake, sun ga fitowar shi a jirgi, da sauri suka amshi akwatin hannun shi suna gaida shi, ko amsa bai yi ba. Ya nufo inda suka yi fakin motocinsu ya shiga wanda ya mishi a ciki, don a matuƙar gajiye yake, ya ƙosa isa gida, ga hungry da take addaban shi don ko breakfast bai yi ba. Da sauri suka ja shi zuwa gida tun kafin haka ya ja musu wata matsala. Ihun daɗi Yasir ya saki, ya ƙara matse ta a jikin shi don jin daɗi. Nadra ma nishin wahala ta kuma yi tana saukewa don ta san yau kam ta wahala a gurin Yasir sosai. Yasir ya buɗe baki zai magana kenan wayar Nadra ya hau ringing, don tun ɗazu ake kiranta. Miƙewa ta yi ta isa wurin wayar nata, kafin ta ɗauka kiran ya katse. 10 missed calls ta gani na ƙawarta Nafisa. Da sauri ta bi call ɗin. Yasir ne ya biyo bayanta, ya rungume ta, ya kwantar da kanshi a bayanta. A hankali ringing ɗin wayan ya ƙara ɗauka. Cikin muryar kuka ta ji Nafisa na cewa, "Anty Nadra, kina ina ne?" Cikin tashin hankali da ta ce, "Nafisa, wai me yake faruwa ne kike kuka?" Nafisa ta ce, "Anty Nadra, Abba yana asibiti, yana yi kamar zai mutu, don Allah ki sauri ki zo." Ta faɗa tana kuma fashewa da wani kuka. Nadra hankali a tashe ta ce, "Wani asibiti ne?" Nafisa ce, "Muna Diana Hospital, don Allah ki zo da sauri, Abba na cikin wani matsanancin hali." Da sauri Nadra ta ce, "Gani nan zuwa Nafisa, ki kwantar da hankalinki, Abba ba zai mutu ba insha Allahu." Tana gama faɗin haka ta kashe wayar. Cikin tashin hankali Nadra ta ƙwace jikinta daga na Yasir, ta fara neman inda suturanta yake don ta saka, ko wanka ba ta tsaya ta yi ba. Ga jikinta duk najasa, a haka ta saka kaya ta ɗauki duk wani abinta za ta wuce. A rikice Yasir yake tambayar ta, "Baby, me yake faruwa ne?" Kasa ba shi amsa ta yi, za ta wuce. Da sauri ya sha gaban ta ce, "Baby, ki tsaya, faɗa min me yake faruwa ne?" Wuce shi za ta yi don ba za ta iya ba shi amsa ba a halin da take ciki. Za a yi magana daga baya. Da sauri ya riƙo hannunta da ƙarfi ce, "Zuma, ba inda za ki cikin wannan yanayin, ki yi driving a hankali." Wani wawan mari ta ɗauke Yasir da shi cikin ɓacin ce, "Kai fa ba mijina ba ne, balle ka sa min dokar fita. Ba ka da wannan daman." Tana gama faɗin haka ta buɗe ƙofar bed ɗin ta fita a ɗakin. Yasir kuwa murmushi ya saki, ya sa hannu ya shafa inda ta mare shi, ya sumbaci hannun nashi yana jin ƙamshin hannunta na ratsa shi. A hankali ce, "Baby Zuma, komai zaki yi min ba zan ji na daina son ki ba. Ni dai son ki nake, yanzu kuma na fara son ki," ya faɗa yana shiga toilet don ya tsarkake jikin shi. Har ya fara jin kewanta, duk ɗakin babu daɗi don bata nan. Inda ta yi fakin motar ta ta nufa, ta buɗe ta shiga da sauri. Gaba ɗaya ta gama ruɗewa ta tada motar ta bar hotel ɗin. Dan tafiya kawai take amma bata san yadda take tuƙi ba. Kwantar da kanshi a bayan seat ɗin mota yana lumshe mayatattun idanuwan shi. Ƙarar ringing ne ya da shi daga tunanin da yake yi. Ganin Safna rubuce a screen ɗin wayar ya ɗauka ya kara a kunnen shi ba tare da ya yi magana ba. Cikin aka ce, "Hello baby, ka shigo ne?" Lumshe ido yayi ya ce, "Yes." Safna ta ce, "What time za mu haɗu ne?" Ya ce, "9 p.m." Kawai ya ce kashe wayar ba tare da ya ji me za ta ce ba. Daidai wurin ba da danja ne suka tsaya, wanda Nadra bata ankara ba ta ji an daki motan da ke gabanta. Manyan idanuwanta ta zaro tana inna lillahi a cikin zuciyarta. Da sauri bodyguard ɗin sauran motan suka fito a harziƙe. Limshe ido ta yi sannan ta fito a mota a hankali ta ce, "Please, I'm so sorry." Ji ta an ɗauke ta da mari yana cewa, "Ke ba kya ganin gabanki ne?" Da sauri ta ɗaga kanta dafe da kuncinta, ganin ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ne, Arif, da tun da ta ɗauki mota yake kwance Limshe da idanun shi yana kallon abin da ke faruwa ta mirrorn da ke gaban motar. Kasa ɗauke idon shi akan baby face ɗinta zuwa albarkatun ƙirjinta, yana irin ƙara lumshe ido don ko dama ko bra bata sa ba, ana kallon shatin kan nonuwanta a rigan. Saurin kau da kai yayi don waɗannan jariran nono.
Me abin kallo a nan? Ba irin wanda yake so ba ne. Hannu ta sa ita ma ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari har sau biyu. Ta ɗaga hannu za ta ƙara mishi, ta ji an riƙe hannunta da ƙarfi. Ya ture ta ta faɗi ƙasa. Ɗago idanuwanta ta yi ta kalli wanda ya ture ta har ta faɗi ƙasa. Arif ne. Ya kalle ta kallon wulaƙanci cikin cool voice ɗin shi kamar ba zai magana ba ce, "Kar ki saki, banziya kawai, ballagaza. Kalle ki a wurin, ya mare ki sau ɗaya, ke kuma kina neman ki mare shi har sau uku, kuma bayan ke ce da laifi." Nadra kuwa kallon mamaki ta bi shi da shi, waye shi da zai kalle ta ya faɗa mata wannan kalaman? Miƙewa ta yi da sauri, tunawa da ta yi da inda za ta, gashi dama an ba da hannu kowa zai wuce, sauran su yanzu ba ta su take ba. Za ta wuce kenan sai ta ji ya fisgo ta da ƙarfi, ta dawo baya har ta yi taga-taga za ta faɗi. Ya ce, "Ba da haƙuri kafin ki wuce, don na ga kamar kina da taurin kai." Nadra kasa cewa komi ta yi ganin rainin wayon da mutumin nan yake mata. Lumshe idanuwa ta yi har tsigar jikin Arif ya tashi, amma ya daure don baya son abin da ya fara ji a kanta ya tabbata. Don kallon ƙwayan idonta kawai bala'i ne. Nadra ta ce, "Sake ni, ba ni da wannan lokacin wasan drama," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta a nashi, don ita har ga Allah idon shi tsoro yake bata, amma haka ba zai sa ya bata tsoro ba. Kiran wayarta ta ji a motarta, hankalinta ya kuma tashi, ta san ko ba a faɗa ba Nafisa ce ke kiranta.
Hannu ta sa a jakarta ta damƙo kuɗi da bata san ko nawa ba ne, ta watsa ma Arif a fuska ta ce, "Na san abin da kake so kenan, gashi nan mayen kuɗi kawai. Ka ce min bara kake yi ka samu na gyaran motarka. Da ka faɗa min kuɗi kake so da ban tsaya baku haƙuri ba, da tun farko ba mu kai har wannan lokacin ba kuna ɓata min lokaci." Tana faɗin haka ta fisge hannuwanta da wani irin ƙarfi ta juya ta bar Arif cike da mamaki. Arif kuwa kallonta kawai yake yi da mamaki, har wannan ƙaramar yarinyar ta tsaya tana faɗa mishi irin waɗannan kalamu, abin da ba a taɓa mishi ba kenan, kuma har ta kira shi mabaraci. Wai bodyguard ɗin shi za su bi ta, da sauri ya dakatar da su ta hanyar ɗaga musu hannu kar su bi ta. Suna kallon ta ta shige motarta ta tada ta bar gurin, ko kallon inda suke ba ta yi ba. Arif bai motsa ba har sai da ya kai 10 minutes a tsaye a wurin. Gaba ɗaya ya ma rasa abin yi. Ga mutane sun zagaye su suna kallon su. Da sauri direban da ke tuƙa shi ya ce, "Sir Arif, ya kamata mu bar gurin nan, kaga mutane sun fara taruwa." Arif kuwa rintsa idon shi yana tuna yanda ta watsa mishi kuɗi a fuska, da ƙarfi ya daki motar gaban shi sai da ta lotsa, yana fitar da huci mai zafi cikin ɓacin rai ce, "How dare you!" Da ƙyar suka lallaɓa shi ya shiga cikin mota. Suka ja motar suka bar wurin, ko kallon kuɗin ba su yi ba. Mutane kuwa ganin haka suka wawashe kuɗin. Nadra kuwa minti 20 ya kai ta Diana Hospital. Allah kaɗai ya kai ta asibitin lafiya. 'Cause irin gudun da ta dinga yi a hanya, tana shiga tana ta hango Nafisa da mamanta sai kuka suke. Da sauri ta ƙarasa kusa da su a ruɗe ta ce, "Mama, ina Abba?" Cikin kuka Nafisa ta ce, "Anty Nadra, Abba ya tafi ya bar mu, ba zai ƙara dawowa ba." Sakin jakar hannunta ta yi take ta zube da gwiwoyinta a ƙasa tana girgiza kai, ta kasa cewa komi. Da sauri Nafisa ta zo kusa da ita ta riƙo hannunta ta ce, "Anty Nadra, Abba sunanki kawai yake kira lokacin da zai rasu. Anty Nadra, ki ce haka ba gaskiya ba ne. Abba ya tafi ya bar mu, ba zai ƙara dawowa ba." Wani irin kuka Nafisa ta fashe da shi da mamaki. Nafisa ta ji Anty Nadra tana lallashinta, ko alamun hawaye babu. Nafisa ɗagowa ta yi da idanuwanta wanda suka sha kuka ta ce, "Anty Nadra, me yasa ba za ki yi kuka ba?" Murmushi ne ya kufce ma Nadra ta ce, "Kukan me zan yi, Nafisa? Addu'a kawai za mu yi masa." Nafisa kallonta kawai take cike da mamaki ɗauke a fuskarta, ita kuwa ta ƙara volume ɗin kukanta. Nadra miƙewa ta yi a hankali ta ce, "Ina ne ɗakin da yake?" Mama da har lokacin kuka take yi ta nuna ɗakin da ke kusa da su tana kuma fashewa da kuka.
Nadira jiki a sanyaye ta shiga ɗaki, a hankali ta ƙarasa bakin bed ɗin da aka lulluɓe shi da farin ƙyalle. Ta kai kusan minti 5 tana kallon gawan. Zuciyarta yana ƙara faɗa mata cewa ba abbanta ba ne. Hannunta da ke rawa ta sa ta buɗe fuskan, wani irin ihu ta saki wanda sai a lokacin likitocin asibitin suka taho a guje saboda sun firgita. Da gudu su Mama suka shigo ɗakin, har rige-rige suke yi da likitocin asibitin wurin shiga ɗakin. Ganinta suka yi a kwance a ƙasa ba ta ko numfashi. Mama da sauri ta ce, "Nadra, me ya faru da ke ne?" Ta faɗa tana girgiza ta, amma ko motsi ba ta yi ba. Nurses ɗin gurin ne suka ce, "Madam, ki bari mu duba ta, mun san me ya faru da ita." Mama cikin kuka ta ce, "Don Allah ku duba min ita, me ya faru da ita? Ita ce kawai gatanmu a yanzu, idan muka rasa ta ba mu san yadda za mu yi da rayuwarmu ba. Don Allah nurses."
Da ƙyar Nafisa ta ja hannun Mama suka fita a ɗakin. Ta zaunar da ita, ta samo ruwa ta bata, da ƙyar ta sha kaɗan. Dukkansu kuka suke yi, ba mai lallashin wata a cikinsu. Mama kuwa kukanta biyu ne, na farko kukan rashin mijinta da ta yi, duk da ba wani uwar komi yake tsinana musu ba, amma tana son mijinta. Na biyu kuma idan ta rasa Nadra, ba ita ba kwanan AC, ba cin mai daɗi da maiƙo. Daman idan ta fita take zuwa musu da shi, to idan ma ta mutu shi kenan, tasu ta ƙare, ba mai musu komi kwata-kwata. Kuka ta kuma fashewa da shi. Suna isa gida bai bari an buɗe mishi murfin mota ba, ya fito rai a ɓace ya shiga falon nasu. Ammi da har lokacin tana zaune a falo ta fara cewa, "Oyoyo my Arif, barka da dawowa." Ya yamutsa fuska ya ce, "Thanks Ammi," ya faɗa yana haura upstairs. Ammi ganin haka ya tabbatar mata da ba lafiya, da sauri ta danna wayarta ta kira ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsu da suka je ɗauko shi a airport mai suna Salisu. Cikin minti 2 ya shigo falo ɗin, yana zuwa Ammi ko gaisuwar shi da yake mata bata amsa ba. Ta ce, "Me ya faru da kuka je ɗauko my son a airport?" Ta yi magana fuskarta a haɗe. Salisu ya ƙasa da kanshi sannan ya kwashe komai ya faɗa mata. Ƙarya da gaskiya, domin shi ne wanda ya sha mari har biyu, har da cewa wai tana zagin oga. Amma cikin ɓacin rai ta ce, "Wace matsiyaciyar yarinya ce za ta yi mishi haka? Wallahi ba ta da kuɗin da za ta yi ma my son haka, har ta ci mishi mutunci a gaban mutane, bayan ba wanda bai san Arif Wazir ba. Na ba ku kwana 3 ku nemo min wane ne ubanta a ƙasar nan da ita kanta yarinyar." "Ok ma." Sannan ta ce, "Za ka iya wucewa." Ya godiya sannan ya fita a falon. Amma kuwa komawa ta yi ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Ta san halin Arif, muddin ranshi a ɓace yake baya buƙatar kowa a kusa da shi, da kanshi zai sauko. Ta san zai neme ta, baya iya dogon fushi muddin tana kusa da shi. Arif kuwa yana shiga part ɗin shi da ke tashin ƙamshin turaren wuta da air freshener, kai tsaye bathroom ɗin shi ya shiga. Kayan jikin shi ya cire duka, ya shiga bahon wanka da ke tashin ƙamshi, ya kunna ma kanshi shower yana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya yi minti 20 cikin idanuwan shi a lumshe sannan ya ji sauƙi a zuciyar shi, sai dai ya kasa mancewa da ƙwayar idonta da tsinin nonuwanta da ya hango a rigarta. Take ya ji bananar shi ta fara zillo a cikin ruwa. Rintsa ido yayi da ƙarfi yana son ya manta da tunaninta, don shi bai ga abin sha'awa a jikinta ba, amma gashi ta dalilinta ya sa har bananar shi sai haniniya take. Hannu ya sa yana ɗan shafa a hankali, amma ina, ta ƙi kwanciya. Sai ƙara ƙarfin gudun ruwan sha yayi yana jawo wa da hannuwan shi da ƙarfi, amma abin ba sauƙi, sai ƙara miƙewa yake. Arif gaba ɗaya ya fara fita hayyacin shi, domin wani irin jarababbiyar sha'awa yake taso mishi, gashi yana jin tsantsani a cikin zuciyar shi, amma ya kasa daina jin yana son ya kasance da ita. Ganin ta ƙi kwanciya yayi sauri yayi wanka ya fito a cikin bahon wankan, gashi har lokacin zillo take tana ƙara girma. Wayar shi da take faman ringing ya duba mai kiran nashi, ganin Safna ce, da sauri ya sa hannu ya ɗauka, cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Safi, kin zo ne?" A cikin wayar ta bashi amsa, "Eh baby, na zo tun ɗazu, kai nake jira." Kashe wayar yayi ba tare da ya ce mata komai ba, da sauri ya busar da yawultaccen gashin kanshi, ya gyara fes-fes, ya ta sha mayukan kai masu ƙamshi da ƙara sheƙi, sannan ya gyara fuskar shi da jikin shi. Wardrobe ɗin shi ya buɗe ya ɗauko ƙaramin wandon shi na maza ya saka, wanda ya matse shi sosai ya kama jikin shi da kyau. Dan irin shi kawai zai ɓoye mishi
Abin da ke tattare da shi. Sannan ya saka T-shirt brown da wando jeans dark blue. Ya yi kyau sosai. Ya feshe jikin shi da daɗaɗɗen turaruka masu daɗin ƙanshi. Da sauri ya duba key ɗin motar shi don ya daɗe bai yi driving da kanshi ba. Wayar shi ya ɗauko, sannan ya fito zuwa falon shi, ya kashe TV da ke faman surutu shi kaɗai. Sannan ya sako downstairs, sai baza ƙamshi yake yi. Tafiya yake yana mammatsa ƙafar shi don idan ka kalli wurin zaka iya hango abin da ke wakana.